Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne yau zan nuna muku boyayyun abubuwa guda huɗu a Facebook Messenger wanda mutane da yawa ba su sani ba. Amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wasu ɓoyayyun abubuwa guda huɗu a Facebook Messenger wanda mutane da yawa ba su san shi ba. Yanzu abu na farko, kun ga wannan shine, gashi nan ga Facebook Messenger nan. To sai mu shiga cikinsa. Kana shiga ciki, to akwai abu na farko da za mu fara yi, shine secret message. Kun ga yanzu gashi muna chatting da ni da shi, gashi nan yana turo min sako da wasu abubuwa. To shi wannan secret message ɗin da zan nuna muku, sako ne wanda za ka yi da kai da mutum wanda shi ma bai isa ya ƙara koma ya ga message ɗin ba. Ma'ana message ɗin za ka ba shi lokaci, daga kayi zai goge. To shi ba a nan ake yi wa tura mutum message ba. Ma'ana zan tura masa message amma na sirri tsakanina da ni da shi, kuma lokacin message ɗin yana da lokaci. Idan ya karanta a wannan lokacin, to in bai karanta ba ma message ɗin zai goge kansa. Saboda kun sa akwai wanda suke yi maka saving chatting, idan kai magana da su sai su ɗauki hoto su ajiye, ka taɓa turo musu abu kaza ko wani waye. To shine amfanin secret message. Ya za mu yi secret message? Shine da farko sai ka zo sai ka danna nan gurin. In ka danna a nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana dannawa, kun ga anan aka ce "Go to secret conversation". Kun gan shi, "Go to secret conversation", ma'ana za ku yi magana ta sirri da kai da shi. Bayan ka ganka, ba ma za ka mai magana a wancan na farkon ba. Haka za ka zo ka shiga "Go to secret conversation". Kana shiga cikin nan, kun ga ya buɗe. Za ka ce idan ka ga naka bai yi ba, za ka ce wa mutumin ya buɗe. Kun ga kamar nan, gashi nan aka ce "End to end cross to all active mobile device". Kuna gani, "End to end cross all your active mobile devices". Kun gani? To sai na zo misali sai na mai magana a nan gurin, sai na ce "Ya kake?" Kun ga haka? Da zarar ka rubuta "Ya kaken" nan, sai ka zo nan gurin haka, ga wani guri da ɗan wani agogo haka a ɗan nan gurin, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kansa, bari ku gani, in danna nan gurin, kun gani? Sai in danna. Ina dannawa, kun gani me zan ba wa message in? Aka ce "Your message will disappear". Kun ga aka ce "Your message will disappear 10 seconds after they have seen". Ma'ana kana tura mutum message ɗin nan, da ya gan shi, da ya ga message ɗin nan, minti sakan 5, sakan 10 zai bata. Idan kuma za ka rage sakan ɗin, kun ga haka, sakan 5, kun gani haka? Misali sai ka zo sai na tura masa. Ina tura masa haka, to yana karanta. Kun gani, yana karanta message ɗin, yana raguwa da kansa. Kun gani? Kun ga ya ɓace. To idan ya karanta, to in bai karanta ba message ya ɓace. To sai kuke chatting da mutum, da ka tura masa zai karanta, sai in ce to ya misali bari in ce mai "Ya labarin yarinyar nan?" Kun ga haka? Sai in tura masa yanda ma ba zai iya. Idan ka tura masa message, kun ga haka, na ce masa "Ya labarin yarinyar nan?" Kun ga sakan din yana tafiya a nan gurin. To da yayi sakan wannan zai katse. Kun gani? In ya gani, in bai gani ba message zai goge kansa. Shine wannan sako na sirri tsakaninka da mutum wanda shi ma bai sai ya saving din abin da ka tura masa ba. Saboda sha'anin rayuwa wasu suna iya saving. Sai ka zo sai ka shiga secret conversation, sai ka yi musu. Bari in ƙara rubuta wani, sai in ce to "Tana lafiya?" Misali in kana so ka ƙara wa abin lokaci, sai ka zo nan gurin. Kun ga nan gurin, ga guri da aka rubuta ga gurin agogon nan, sai ka ƙara dannawa a kai. Kana ƙara danna zai tambaye ka sakan nawa kake so yi. Kun gani? Idan sakan 30 kake so, idan minti 5 kake so ma zai yi. Yanzu bari misali, bari mu kai shi sakan 10. To in dai bai karanta saƙonka a sakan 10 ba, to saƙon nan zai ɓace. Bar ku gani. Kun gani? Ga shi nan gurin sakan ɗin yana karantuwa. Kun gani haka? In dai yana online, da ya je ya karanta to ya karanta. In kuma bai karanta ba, minti 10, sakan 10 tana yi zai katse. Kuma dama na sa sakan 10 a nan. Kun gani ya ɓace. To wannan shine na farko kenan, sirri na farko wanda mutane da yawa ba su san shi ba. Abu na biyu kuma shine, yanzu misali gashi wannan muna chatting da shi din again. Kun ga na tura mata secret wannan wanda bai gani ba. Kun gani? Yanzu misali ga wannan muna chatting da ni da shi haka. Kun gan shi wannan Muhammad Sani. Sai na ce masa "Ya aiki?" Misali bari kawai dai misali muna chatting da shi, na ce masa misali "Ya aiki?"
To muna tura saƙo da ni da shi haka, komai lafiya ƙalau, yana turo min saƙo. Sai wata rana misali ya min laifi ko kuma wani abu, ni bana son alaƙar saƙo na tsakanina da shi, kawai dai zai dinga ganin post ina na Facebook, zai ga komai na na Facebook, amma ba za a iya turo min saƙo ba. Zan iya dakatar da shi kawai, babu alaƙar saƙo tsakanina da shi. Sai ka zo nan gurin shi ma, sai ka danna a nan gurin, zai ga komanka na Facebook. Ba kun ga haka? Sai ka danna a nan gurin. Kana dannawa a kai, kun ga zai nuno maka haka. Sai ka je ƙasa, kun ga wannan gurin da aka rubuta block, kun ga block ɗin nan, sai ka danna a kai. Shi wannan idan ka yi blocking ɗinsa, kun ga idan ka danna block, to nan gurin block on Messenger, ma'ana kawai tsakaninka da shi ba zai taɓa turo maka saƙo ba. Kai ka kunna akan nan gurin, kun ga haka, tsakaninka da shi duk wani saƙo na tsakaninka da shi ba zai taɓa shigowa ba, amma zai yi maka komai a Facebook, zai maka comment, zai yi liking hotonka, zai yi duk abin da kuke yi tsakaninku da shi, amma saƙo ba zai taɓa iya shigowa tsakaninka da shi ba. Sai ka zo ka danna a nan gurin. Kun ga ka danna, kun ga block on Facebook, kun ga na yi blocking ɗinsa, ba zai taɓa iya turo min saƙo ba. Idan ina so in dawo da shi kuma mu ci gaba da saƙo, sai in zo in danna a nan gurin shi ma, sai in danna unblock, sai in zo in, kun ga ya rubuta unblock on Messenger, ma'ana in buɗe shi. Wannan temporary ne, ma'ana na ɗan lokaci ne blocking ɗin nan. Sai ka zo sai ka danna a nan, kun ga zai nuna maka unblock Sani Waye, sai in zo in danna unblock. Kun ga abu na biyu kenan ko na koyar da ku blocking mutum. Wannan idan yayi haka zai yi komai, mu'amalar ku ta komai ta Facebook tana nan, amma ba zai iya turo maka sako ba, babu sako tsakaninku da shi. Shine wannan na biyu. Abu na uku kuma, misali wannan, kun ga gashi nan muna chatting da shi, an rubuta Muhammad Sani, misali abokina ne. Sai nake cewa irin wanda za su dinka ma bincike ko suke so su duba abokananka ko suke so su duba message ɗinka, misali ko kana da budurwa haka, sai kake so baka so a gane ma ita ce. Kun ga dai ga sunansa nan Muhammad Sani, to amma sai kake so ka canja masa suna yanda wani ba zai iya gane shi ne ba. Sai ka zo shi ma sai ka danna a nan gurin haka. Kun ga haka, da ka danna a nan ɗin, kun ga haka, da ka danna sai ka zo ga wani guri da aka rubuta nickname nan gurin, nan gurin haka, nicknames. Sai ka danna akan nicknames ɗin nan shi ma. Kana dannawa a kai za ka canja masa suna. Kun gani nan gurin, sai ka zo ka danna a nan set nickname. Kun gani, kana yi sai ka zo sai ka goge, sai ka sa mai wani sunan. Bari in sa Dimansi, dama haka sunansa muke ce mai unguwa. Kun ga da ka sa mai haka, to sunansa zai koma Dimansi. Duk wanda ya buɗe zai gan shi a matsayin Dimansi ɗinsa. Kun gani, Dimansi ya canju, ba za a ga Muhammad Sanin ba, ba za a ga asalin sunansa ba. To haka ma in kana da budurwa, haka za ka iya canja mata suna, wani ba zai gane shi ɗin ne ba, ita ce ba, ko kuma wani abu dai. Kun ga abu na uku kenan. To abu na huɗu kuma shine, yanzu misali kun san idan kana online za ka ga wani, misali ga shi ina online, to ya za a yi na ɓoye kaina abokaina na ba za su dinga gani na ba? Kun gane me nake nufi? Misali ina online, za ga wani lokacin kana chatting haka, bari in nuna muku ku gani. A nan gurin za ga kana chatting da mutane, sai ka ga, bari mu gani, za ka ga nan gurin ya yi kore. Bari ku gani. Misali za ku ga nan ya yi kore. Kun ga nan gurin gashi nan, wannan ai shi yake nuna mutum yana online. Wannan kun ga yana nuna suna online. To kai ma kana online, ya za ka yi ka ɓoye kanka? Ko da mutum yana kan Messenger zai iya cewa ai wane baya online. Kun ga wannan yana online, yana gani na. To ya za a yi na ɓoye kaina yanda ko da ya hau Messenger ba zai gane ina online ba, ko alhalin ni kuma ina online ina yin abubuwa? Shine abin da ake cewa irin kamar irin last seen a WhatsApp, ka ɓoye yaushe ka hau da yaushe ka sauka. To wannan kuma za ka ɓoye kanka ma a matsayin baka online, amma kuma komai kana gani na al'amuran mutane. Misali kana ganin suwaye da suwaye suke kai suke abubuwan su. Shi kuma sai ka zo nan gurin, misali akwai wanda suka dame ka da magana, baka son ka amsa musu, ko kuma baka son wata mu'amala tsakaninka da su, ko kuma ka gaji da yin chatting din, kake so ka ɓoye kanka kada wani ya ganka kana online. Sai ka zo nan gurin shi kuma, kun ga nan, gashi nan, nan gurin wajen hoton mutumin nan, nan gashi nan, nan gurin sai ka danna. Kana dannawa, kun ga nan gurin aka ce active, kuna gani active status, ma'ana ka zama active, ma'ana kana online kenan. Duk wanda ya hau yanzu zai ganka online. Amma ya za ka yi ka kashe yanda ba zai dinga ganin ka ba? Ka zo sai ka danna akan nan haka, sai ka ce off. Kun gani, turn off. Kun gani aka ce turn off active status, you won't be able to see when your friend and contacts are active, recently active. Kai ma ba za ka ga mutanen da suke online ba, saboda wani lokacin ai za ka ga ka gaji.
Ko kuma baka online, ko kuma mutane sai su ce ma, "Ai muna ganin ka online, ka ƙi kai mana magana." Shine amfanin wannan, ya ka zo sai ka danna off, ka kashe. To duk wanda yake kan Messenger yanzu bai isa ya ganka kana online ba, kawai zai yi tunanin baka online, baka san ma ko kana online ba, baka kai, ba zai gane kana kai ba. To wannan shine abubuwa guda hudun da na ce zan nuna muku. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan kuma ina fatan ku subscribe channel ita.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa. Nagode.